Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Wanda kuke gani kan screen kun ga helicopter ne. Helicopter America da ake kiran shi Apache yana yawo kan Strait of Hormuz, gaba daya shi fado. Amma ba mu ga lokacin da air defense system ya je crash wannan helicopter nan ba. Amma kuma abin al'ajabin da ke cikin wannan ne, 'yan Iran kuma ba su karyatar ba. Akwai ababa da yawan da ya faru sakamakon wannan. America sun kai ma 'yan Iran hari na farko, na biyu, na uku, first wave, second wave da third wave. 'Yan Iran kuma sun shiga cikin territory America sun tattarwasa. Za mu shiga ciki sosai mu gwada muku ainihin ababen da suka faru, ainihin abin da ya faru, saboda story da za ku same shi nan ba za ku same shi wani wuri ba. Ko kun same shi wani wuri an kawo wannan story nan, ba za a yi muku shi dalla dalla kamar yadda muke muku shi dalla dalla ba. Sannan ko me shi ya yi muku shi dalla dalla, bai san abin kamar yadda mu muka san abin nan ba. Ba alfahari ba ne. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ya je nisa, ku share, ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su zo su karu da abin da muke tattaunawa a nan. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Mu shiga cikin story nan sosai. Shi wannan helicopter da muke muku maganan gashi kuke gani kan screen kun ga. Wanda suka fara kawo wanga report su ne 'yan New York Times. New York Times sun ce kamar wai ba su samu labari, watakila malfunctioning ne, so watakila kuma an striking su ne, watakila kuma electronic warfare system ne ya gama da Apache na haka nan. Helicopter nan sunan shi Apache, yana daga cikin success story 'yan America. Sun yi yake-yake da shi daban-daban daban. Yana daga cikin ababen da yake bar 'yan America suke takama kamar suna da wani abu, abin da ake kiran shi Apache, wato helicopter da ake kiran shi Apache. To yanzu Apache nan dai ya zama beans, saboda yanzu hakan ga 'yan Iran sun kada wannan Apache nan. To amma mu shiga cikin story nan kuma sosai sosai, saboda Donald Trump ya je MSG, Madison Garden Square, ya je duba NBA final. Da ya je duba wannan match nan, da ya koma Washington, da ya kai airport da aka tambaye shi ga abin da ya faru, 'yan Iran sun kada helicopter America, wani abu da aka faɗi a kai, ka san da zama ma? Shi yake cewa kamar ya san da zama. Shi Donald Trump ya ce kamar ya san da zama, kuma pilot nan suna lafiya, kuma sun issue report gobe, wato sun issue report, sun zo su yi magana a kai gobe.
We want to get it finished.
There's a report that an Army helicopter went down in the Strait. Can you give us an update on that? Are the soldiers okay?
The pilots are fine, yeah.
And what Brought it down?
Nobody injured. We are going to issue a report tomorrow, but the pilots are fine, yeah.
To inda matsalan yake somawa ke ga sai CNN suka fito da wani conflicting report. Ni reportin sun ga gaskiya na Allah ban yarda da reportin gaba, saboda ko 'yan Iran ba su tabbatar da wannan report ba, ba su tabbatar da ainihin abin da ya faru kenan ba. Reportin CNN wai Shahed drone sai je game da Apache helicopter nan ya crashin shi. Ni ban yarda da wannan report ba, to amma haka CNN suka faɗi. Donald Trump kamar yadda ya alkawali shi zo fito da statement na yake cewa kamar waje da daddare sojojin sun kama masa labarin cewa kamar 'yan Iran sun kakabo helicopter mu. Amma ku ji sunan da suke kiran na helicopter nan, suna kiran shi highly sophisticated Apache helicopter. Na ya kasan kamar darajan Apache ga wurin 'yan America ba wasa bane. Shi yake cewa kamar wo sun kakabo mu ne a yayin da muke patrol kan Strait of Hormuz. Me da ku je kuna patrolling kan Strait of Hormuz? Wa kai ku wannan wurin nan? Saboda Strait of Hormuz war zone ne. Me yasa da ku je kuna patrolling wurin? Donald Trump ya ci gaba da cewa kamar wa akwai pilot guda biyu a cikin wannan jirgin sama, wato highly sophisticated Apache ga. Su bin duka sun ji ciwo amma suna raye, ba su mutu ba. Wai abin da ya faru ga ya kai su mai da martani, kuma a jira su sun mai da martani. Kuma shi ce muna thank you for your attention to this matter. To shi muna ta contemplate, watakila Donald Trump yana da magana ne saboda lokacin ga ya fi kowa bukatan yarjejeniya. To amma har gobe Donald Trump yana jin wasu mutane, saboda yana kallon kamar har gobe idan ya kai hari a cikin Iran ya nuna musu kamar ga ƙarfin mulkin shi, 'yan Iran sun yadda su gano cewa kamar America sun fi ƙarfin su. Kai ke jin makanka, Iran na play long game ne. Kuma inda ma so samu ne da a ci gaba da yaƙin ga har a shiga cikin sabon shekara, saboda Donald Trump dai lose ababa da yawa. 'Yan Iran ba za su lose komai ba, saboda 'yan Iran su system gwamnatin su nan yana da stability, amma America bai da stability. To she 'yan Fox News lokacin discussion su, she shi wannan presenter ga yana da alaka daga White House sosai, yake cewa kamar wannan dai yana nuna cewa kamar 'yan America sun kai hari. Idan ma ka duba abin da Donald Trump ya zana, yana nuna cewa kamar 'yan America sun kai hari, saboda an tambayi Donald Trump wancan Sati cewa kamar wani abu da ya kawo ceasefire nan a gunta shi ya lalace sam sam sam. Wai idan 'yan America aka kashe sojojinsu, to shi Donald Trump ya bata wannan ceasefire nan. To shine yanzu hakan ga gashi 'yan Iran na yunkurin su kashe sojojin America, saboda yanzu abin da suka aikata ga sun yi yunkurin su kashe wannan pilot nan ne. Don shi komai na nuna cewa kamar 'yan America sun kai musu hari, in ji Fox News. To amma ku ji ku mai da hankali nan ga abin da ABC News kuma suka report. Sun ce kamar wai Donald Trump ya ce musu America sun samu rabin oil 'yan Iran a lokacin da da kawo ƙarshen wanga yarjejeniyan ga, saboda sun mamasa su sa wani abin da ake kiran shi Marshall Plan style of reconstruction. Wato wannan Marshall Plan nan, lokacin da aka kare Second World War shi aka introduce Marshall Plan, saboda an rusa Germany ne gaba ɗaya. Hitler ya tun lalata Germany, kuma ga bashi, ga ababa, ga reconstruction. Sannan kuma wannan Germany nan kuma akwai ɓangaren Russia, akwai ɓangaren America, akwai ɓangaren UK, sannan akwai ɓangaren France. Don shi ya kamata a kawo wani law da ake kiran shi Marshall Law, shi dai govern Germany. Wato wani doka ne da aka yi amfani da shi aka yi mulkin Germany lokacin, saboda babu constitution, saboda ba ma mutane guda ke control Germany ba. To yanzu abin tambaya shine, Germany wani lokacin nan shine Iran lokacin ga ko dai yaya? Iran nan ga da ke kwancin ga sun ce maka suna bukatan wani martial law ne, komin Iran cap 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 cap. To amma Donald Trump, dalilin da ya sa mu duka muke cewa kamar wani abu ya taba cikin kwakwalwan shi kenan. Shaka tambayi Vice President Donald Trump, JD Vance, kamar yanzu yaushe da samu wannan deal nan, saboda kowane lokaci Donald Trump shi ce kamar muna dab da samun deal, muna dab da samun deal, muna dab da samun deal, amma har yanzu wannan deal nan da yake maganin shi nan ba a samu. Sai JD Vance ya ce kamar la'alla mun samu wannan deal nan zuwa sati 2 ko wata ɗaya mun samu wannan deal na, don shi har yanzu a kara haƙuri. To kun ga JD Vance ga ni ma ina da reservations yanzu haka kan shi, da shi yana daga cikin wa'anda nake son batun su. Amma what if JD Vance ga kuma 'yan America, 'yan Isra'ila suka plant shi wannan wurin nan, shi yayi kaman bai ra'ayi da 'yan Isra'ila, saboda idan da fita kan 'yan America a dawo kan shi, bayan an dawo kan shi an kare shi, ya juya ya zo yi ajandan su da kan shi. What if haka nan ne? Saboda America nan yanzu hakan ga baka ga believe kowa kuma. Shi CENTCOM America suka fito da report cewa kamar yanzu hakan ga Commander in Chief of the American Armed Forces, wato Donald Trump kenan, ya yi umarnin cewa kamar su kai strike zuwa cikin kasan Iran inda ya fi dacewa sosai su kai strikes wurin nan, duci sun soma 5 p.m. Sun ce wa dalilin wannan harin da za su kai saboda rashin adalcin da aka yi musu, wato aggression da aka kawo musu, wato harin da 'yan Iran su ma suka kai, suka yi suka kakkabo Apache helicopter su. Dalilin da yasa za su kai wanga strikes ga kenan. Sannan kuma shi gidan jaridan Isra'ila guda da ake kiransu Channel 14 suka ce suka report cewa kamar Donald Trump ya kira Netanyahu ya sanar da shi akan harin da zai kai ma 'yan Iran saboda wai an kante Apache helicopter. Don shi a daidai wannan lokacin na duk duniya kowa na jiran mu ga harin da zai shiga cikin kasan Iran. Shi IRIB suka fito da report cewa kamar wai an samu labarin cewa kamar 'yan Iran su 'yan America sun kai hari daga cikin kasan Iran, Qeshm Island nan, an ji six explosions wurin nan, wato ababa guda guda shida, kun ce mai guda guda shida ya fashe daga Qeshm Island. Amma wannan footage ga da kuke ganin ga, kun ce wannan hoton da kuke ganin ga, ba abin da ke faru daga Qeshm Island kenan ba. Wannan na dai ajiye ne saboda lokacin da 'yan America suka kai hari daga Isfahan nan kenan, lokacin da suke neman su sata uranium enrichment sun nan kenan. Muna kallon kamar sun kare. Bayan wannan shi Al Jazeera suka report cewa kamar wai Operation Self Defense Donald Trump nan bai kare ba, second wave kuma ya sunku yadda kai ya fara shigowa cikin kasan Iran. Sannan Channel 12 ma sun report cewa kamar second wave dashi sannan shi Axios suka report cewa kamar ga third wave ma dashi. Wannan hu bayan second wave nan ya kare kenan. Sannan shi third wave kuma ya sa kai shi kuma dashi barnan da aka tura shi ya je ya yi. Don shi kun ga America sun kai ma 'yan Iran hari first wave, second wave da third wave, wato ayari na farko, ayari na biyu da ayari na uku. Sannan wanda kuke ganin shi kan screen kun ga sunan shi Larry Johnson, tsohon dan CIA ne. Ya fito mana da wani magana da ya ce cewa kamar wai abin da America ke faɗin nan karya ne. Wannan claims da America ke cewa kamar wai 'yan Iran suka attack wannan Apache helicopter nan suka kan toshin nan, wai karya ne, ba gaskiya bane, saboda cikin biyu an yi abu guda ɗaya. In dai gaskiya lalle 'yan Iran suka attack shi, to shi dai pilot nan ba su raye kenan, saboda in dai an attack wannan helicopter nan, cockpit nan ya bata ko main motor nan ya bata. In dai main motor nan ko cockpit nan kuma ya bata, pilot nan sun mutu direct, ba wani batun abin ganga bane. To amma in dai pilot nan na raye, to shi dai ba 'yan Iran suka attack wannan abin nan ba, kuma ba attack wannan helicopter nan ba. Wayanda su suka yi su wannan ababen nan sun san wannan abin nan suke faɗi wanga maganan ga. Larry Johnson ya ci gaba da cewa kamar wai kai ana dai son a soma yaƙin nan ne kurum, kada mu yadda a wufantar da hankali.
Mu wai da farko ainihin strikes da suka kai cikin kasan Lebanon, wato cikin Beirut nan, da ya bar 'yan Iran suka yi fushi, su ma suka kai ma 'yan Isra'ila harin nan. Wai da wannan suka so su soma yaƙin nan kuma. To amma Donald Trump ya kiyaye naki, yake cewa kuma aka ƙarshen yaƙin nan a ya persist ne a kawo ƙarshen shi. To ƙarshe su neocons nan sun yi sun shayo kansu, ko kuwa su suka bar wani aka plot wani abin da zai bar Donald Trump zuciyar shi tashi, don shi provoked war ne wannan duka, sun shirya ne saboda a soma yaƙin nan. To amma IRIB sun report cewa kamar wai correspondent su na ba su labari daga kan Qeshm Island nan kamar commercial port nan duka ba iya an targetin su ba. Daga kan Sirik Island nan, an America sun strike water reservoir, wato mu ce ma'ajiyin ruwa kenan ko. Aha, sun strike ma'ajiyin ruwa, reservoir nan kuma guda biyu ne. Yanzu hakan ga sun yanke ruwan da ke zuwa wannan karkaran nan. Sannan report da muke samu kuma ne ma second explosion, ko ce ayari na biyu na harin da suka kai ma 'yan Iranin nan, ko sun kai shi ne daga Bandar Abbas. To amma in ji Fox News, wai White House sun sanar da su cewa kamar ga inda aka kai wannan hare-haren nan. America sun kai hari daga naval base cikin Sirik, sannan sun kai hari daga Jask, sannan kuma sun kai hari daga Bandar Abbas, sannan kuma sun kai hari daga coastal missile position da ke cikin city of Minab da Kashmir, sannan kuma sun kai hari daga port of Kashmir, sannan kuma sun kai hari sun tarwasa air defense system 'yan Iran, sannan kuma sun kai hari sun tarwasa radar system 'yan Iran da ke cikin Strait of Hormuz. Sannan ku ji batu maganan reni, sai CNN suka ce kamar wai wanga hare-haren ga da 'yan America suka kanga ba su sa tsammanin cewa kamar wannan ya bar 'yan Iran ba za su yadda da yarjejeniyar da ake yi ba, kuma ko sun yanke wannan ceasefire nan. Ai wannan normal ne? Ba normal ba ne, ba normal ba ne. Ba ya bai yi a kashe mutum guda na America ku ce kamar eh normal ne, amma ku kun ya kashe kowa, ba normal ba ne sam. 'Yan Iran sun rama. Bayan wannan shi 'yan CENTCOM suka fito da statement cewa kamar yanzu hakan gari sun kawo ƙarshen wannan hare-haren da suka kai kan Iran nan, sunan shi Operation Self Defense, kuma sun kawo ƙarshen shi. Sai Abbas Araghchi kuma ya zana kan Twitter kama koma bayan wannan dukan da kuka sha duka, kuma bayan wahalan da kuka shan ga duka, kuma bayan wahalan da kuke cikin shan ga duka, har gobe kuna cikin jaraba iko mu, kuna cikin jaraba cewa kamar mun iya ko ba za mu iya ba. To inda kuka kuskure kenan. Wai kun ga Persian Gulf yana da tarihin kowane bako dai zo Persian Gulf sai dai zo su sha wahala ya kare ya gudu ya bar mu wurin nan. To amma ga maganar da ya faɗi ya min daɗi, shi ke cewa kamar wai sojojin mu ba za su taba bar wani abu ya wuce ba su rama ba, sam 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 sam. Idan kana son kanka da lafiya, wato yana magana da 'yan America kenan, idan kana son kanka da lafiya, duka duka abin da ya kamata ka yi ne ka tattara ina ka da ina ka bar Middle East nan, shikenan da ka yi safe. Amma in dai muddin ka kasance cikin Middle East nan ka yi wasa ka try patience mu. Sai Tasnim suka report cewa kamar Iran sun soma operation su ma. Farkon operation da 'yan Iran suka yi ne sai suka shoot down MQ-9 Reaper drone daga Jam region, yana ta jihar Jam. Wanda bai sani ba, MQ-9 Reaper drone yana da tsada sosai, $35 million ne. Bayan wannan, shi wanda kuke gani kan screening kun ga shine spokesperson IRGC, shi ya zo yi magana yake cewa kamar wai yanzu hakan ga a cikin lissafi mun kai hari bases in America da dama cikin Middle East nan, ba mu cewa wanne ko wanne ko wanne, to amma kamar da yawan su mun kai hari wurin, kuma cikin daren nan no ba za mu bar gari ya waye ba. To shi harin ya soma, kuma wanda suke kan WhatsApp group mu nan su sun ga videos nan, saboda wannan da kuke gani ga confirm visualization ne da 'yan Iran da kansu ma suka zo suka tura muna. Wai gashi nan suna nuna muna, mu kalli mu tabbatar kuma, saboda Fifth Fleet yanzu hakan ga ya kama da wuta. Fifth Fleet kuma dama na samu muku maganan Fifth Fleet, base in America ne da ke Bahrain. Sannan bayan wannan na turo muku video missile Iran guda da yake kuwa cikin girgije, kuma ya shigo cikin garin Jordan nan, dai kai hari daga gabacin Jordan. Akwai base in America wurin nan da suka kai hari wannan wurin nan, kuma abin da suka tarwasa wannan wurin nan, o o o, wallahi ya taba zuciyar America sosai sosai sosai. Kamar da yadda dama 'yan Iran kun lokaci suke cewa kamar wai idan 'yan America suka yi wasa sun taba zuciyarsu, sun taba ransu, America ba su fahimta. To wani abu suka bata daga Jordan nan? Abu biyu suka bata daga base in Jordan nan. Na farko shine command center in America da ke Jordan. Command center, command center dungum suka tarwasa shi. Wasu yi amfani da long range missile su suka je har Jordan. Kun ga 'yan America, ko ni gama da nake zaune nan gaban yi tunanin cewa kamar 'yan Iran sun yi amfani da long range missile su tarwasa Jordan ba, saboda muna kallon kamar Jordan na da nisa. To amma Iran sun yi amfani da long range missile sun tarwasa Jordan, inda 'yan America ba su sa tsammanin cewa kamar 'yan Iran sun je su yi wannan ba. Don shi ababan su da ke da muhimmanci diwa sun je sun ɓoye shi daga Jordan nan ne. Iran kuma na kallo suna ban duka. Sannan na biyu, F-35 fighter jet shelter su 'Yan Iran suka fasa daga Jordan. Shelter F-35 fighter jet. Yanzu mu tambayi kanmu, F-35 fighter jet nan guda guda nawa ke cikin wannan shelter na aka fasa? Nawa ya ƙone? America ba za su kawo mana figures ba, amma yana nuna mana cewa kamar 'yan America yanzu hakan ga an sa su bashi sosai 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 sosai. F-35 fighter jet fa, inda aka tattara suke fake wurin, 'yan Iran suka je suka tarwasa. Sannan shi 'yan IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, wato na 'yan Iran kenan, su ma suka fito da rahoton su irin barnan da 'yan America suka yi musu. Sun ce kamar 'yan America sun kai hari daga Jask, sun kai hari daga Sirik, sun kai hari daga Qeshm Island. Dukkan wannan sun yi shi da sassafe ne ranar Wednesday. Sun ci gaba da cewa kamar wai sun bata telecommunication mast. Wato da an ce mast shine wannan dogon pole telecommunication nan, wato gidajen waya irin su MTN, Glo, Airtel, su wannan pole su da suke kafawa dogon nan shi ake kira mast. Ko sun bata wannan mast nan, sannan kuma kamar dai na kama muku report dama, sun bata two water reservoir. IRGC sun ci gaba da cewa kamar sakamakon wanga harin da ko in ce wanga ta'addancin da aka kamo nan ga shi, mu ma 2 a.m. da sassafe cikin dare guda guda, ban ba gari ya waye ba, mu kuma muka yi amfani da drones muka sauka daga Fifth Fleet cikin Bahrain. Sun ci gaba da cewa kamar yanzu hakan gaba ba mu kare hare-haren da muke kaiwa ba, sannan kuma idan muka kare hare-haren mu, in America suna kallon kamar sun kuma komo su kuma zo su kawo mana hari, to shi dai mun ci gaba da wannan hare-haren nan saboda babu wanda yake tsoro kuma. Sannan a cikin wannan harin ga da 'yan Iran suka kanga, sun yi amfani da wani long range missile su da suke kiran shi Kadar. Wannan long range missile da suke kiran shi Kadar na yana da solid fuel, sannan kuma yana da liquid fuel, bin duka sun yi amfani da shi. Sannan kuma sun yi amfani da Imad, shi ma long range missile ne. Sannan kuma suka zo suka yi amfani da Khaibar Shekan, shi ma long range missile ne. Sun yi amfani da wannan duka akan Jordan. Kuna kallon kamar wani abu suka yi amfani da shi, sun tarwasa wannan commanding base nan ne. To amma foreign minister Turkey da ake kiran shi Fidan, sannan da foreign minister Saudi Arabia kuma da ake kiran shi Faisal bin Farhan Al Saud, sun yi magana da foreign minister Iran da shi ma ake kiran shi Abbas Araghchi, amma lokaci daban-daban. A cikin wanga call ga, a cikin wannan wayan nan, Abbas Araghchi ya nuna musu cewa kamar akan banza aka kawo musu hari, kuma wannan su an take sovereignty su, an take incin su, don shi su ma sun mai da martani saboda ba za su yadda a take musu hakkin su akan banza ba. Sannan yanzu Iran ƙoƙarin su ya kai har sun je sun karu kan wasu ƙasashe guda guda shida a cikin duniya da suke iya su produce advanced cryogenic equipment. Ba ƙaramin equipment ba ne. To amma yanzu mu tambayi kanmu menene cryogenic nan, mu san menene cryogenic. Cryogenic shine lokacin da 'yan science and technology suke amfani da wani irin kamar ire-iren kamar oxygen da wasu nitrogen gas ne, common gas ne, amma a taking through wannan science and technology process na a bar ya te low temperature kamar negative 150 degrees, amma ba zai zama ice ba, cikin cold, shine cryogenic. To amma idan aka ce advanced cryogenic, shi yana ya kai 270, negative 270 degrees Celsius. To amma wani ya ce kamar wani abu nake faɗi hakan ga, saboda akwai ababen da ake yi da shi ne, saboda abin ababen da ake yi da shi har America sun tun kai kara daga United Nations, sun ce kamar a sayar da Iran, kar a ba Iran hanya su iya su yi wannan abin nan. Kuma abin ban haushi ne, sun tun kari kan wannan ƙungiya sun kare, kuna so ba ku so, sun tun kai wannan munzalin nan suna su produce advanced cryogenic equipment. To amma wani abu ne wannan advanced cryogenic equipment nan? Shine equipment da ana zuwa a kai wani munzalin da dukkanin wani kuwan duniya duka yana bacewa. The slightest signal, signal guda da zai faru cikin universe duka, kuna samun wannan signalin nan. In ba don shi ba, abin da ake kira quantum computers bai exist. In ba don shi ba, abin da ake kira neutrino telescope bai exist. In ba don shi ba, precision atomic clock ba zai exist ba. Don shi 'yan Iran sun je sun karu kan waɗanda za su yi su yi wanga capabilities ga, har gobe America na tsoro. Sannan foreign ministry Iran sun fito da wani asiri. Kuna tuni da airport Kuwait da 'yan America suka yi amfani da drone, wato Lucas drone? Irin wannan drone 'yan America ne, irin wannan drone Shahid 136 ne. 'Yan America su ma suka yi wani, shi suka sa masa Lucas, da 'yan Russia suka yi wani, shi suka sa masa Geran. Amma drone guda gudan nan nawa ne? Shahid 136 nan ne. Shi suka yi amfani da wannan, shi suka sa ma Iran, suka ce kamar wai 'yan Iran suka kai wannan hari nan daga airport Kuwait. In ji foreign ministry Iran, wai wannan duka suna neman dama ne da za su sayar musu da wani weapons da suka yi da ake kiran shi counter drone system. Wannan kuma yana da basada sosai saboda suna sayar shi $2 billion ne. Yanzu hakan ga ba mu sani ba ko 'yan Kuwait sun sayi ko ba su sayi ba, saboda idan dai kana tsoro ka san kamar drone nan baka ka tare, dole ka je ka sayi wanda America suka yi daɗin baki cewa kan mun yi kayan yaki hakan ga yana iya tare kaza da kaza da kaza da kaza, kuma abin da ke damun ku kenan. Don shi America da suka create wannan false flag na, inji 'yan Iran. Sannan Speaker of Parliament in Iran da ake kiran shi Kalibaf, shi kuma ya zo ya yi magana, yake cewa kamar wai yaren da Suka fi iyawa sosai shine yaren yarjejeniya, amma wannan bai nuna cewa kan ba su iya wani sabon yare ba. Wai idan 'yan America suka break wannan commitment su na yarjejeniyan nan, suka koma kan sabon yare, wai a shirye muke mu ma mu koma kan wannan sabon yaren nan, saboda wannan yaren nan mun iya yi sosai. Ana cikin hakan gashe sabon report ya fito daga Northern Israel, wato arewacin Israel. An kai hari daga Galilee region, wato yankin Galilee, sannan kuma an kai hari daga Kiryat Shemona. Wai an ji explosions wannan wurin nan. Kuna kallon wane ne? Hezbollah ne. Abu ne kaman fatalwa, kana neman su baka samun su, amma suna nan suna kuma suna kashe ka. Dama shekara da shekaru irin abin da 'yan Isra'ila ke musu kenan. To amma yanzu abin ya juye, baka ganin su, kuma sun takura muku har ya zo ya kai. Ku duba shirmin da suke yi. Mun faɗi muku 'yan Isra'ila ba sojoji ba ne, 'yan Isra'ila shashashai ne, su sun iya kashe mutane ne, sun iya ta'addanci ne. Jiya da aka zauna daga cabinet meeting, wanda ku gani kan screening kun ga shi ake kira Ben Gvir ne, shine National Intelligence Minister fa. Bai da wani wayo ne da ya kawo, bai da wani solution da ya kawo, saboda ana kashe mutanen garin shi. Ku duba solution da ya kawo. Wai shi yana suggest cewa kamar 'yan sojojin Isra'ila IDF su kamo mata da yaran da suke cikin Lebanon na, su kamo su kawo su saboda su karya moralin 'yan Hezbollah. Wa gwada maka wannan ya karya moralin 'yan Hezbollah? Wa gwada maka? To me yasa ma ka je ka kama mata da yara? Me yasa? Okay, kenan abinda 'yan Hamas suka yi nan da kuke cewa kamar bai dace ba, international law aka ta magana aka cewa kamar a sakin nan kuke, ashe yana da kyau kenan. Ku kuma da ku yi wannan abin nan kenan ku. Okay. Kenan ku kuka yi yana da kyau, amma wani yayi bai da kyau. Sannan Hezbollah kuma sun sake statement, sun ce kamar wai wannan retaliatory strike da ko ce harin da 'yan Iran suka kawo akan 'yan Isra'ila bayan 'yan Isra'ila sun kete wannan layin jan layin nan da 'yan Iran suka sa musu nan, wai wannan na nuna cewa kamar 'yan Iran hannunsu na kasa, sun nuna cewa kamar suna support mutanen Lebanon 100%. Sannan sun ci gaba da cewa kamar wai dukkanin wanda ke cewa kamar eh, 'yan Iran suka kawo rashin zaman lafiya daga Lebanon, wai wannan mutane nan ba su da hankali, ba su ma san me ke tafiya ba. Sannan su 'yan Hezbollah suna gode ma Iran da shugabancin Iran da suka yi aikata wannan gesture ga wai ya te a long way ya boost musu moralin su. Sannan CNN na son su takura mu Donald Trump fa. Ku kalli wannan hoton ga da ke kwance kan screen kun ga, ko da ke da ba batun hoton dan zon yi ba. Sun je sun kidaya so nawa Donald Trump ya ce kamar yaki nan da ya zo ƙarshe a cikin wata 2 da ya wuce ga. Wasu guda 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 37, 37 times Donald Trump na cewa kamar yaki da zo ƙarshe. Wannan kun san abin da yake nunawa, yana nuna cewa kamar Donald Trump is agreement incapable, wai ba zai iya yarjejeniya, bai iya yarjejeniya saboda Allah bai bashi wannan abin nan ba. Kuma Donald Trump shi da ka ce ma ba zai iya yarjejeniya ba, abin ya fi mai ciwo daga ce masa ya ci uwa shi. Sannan wanda kuke gani kan screening kun ga shine Speaker of Parliament in Lebanon, sunan shi Nabih Berri. Nabih Berri ya ce kaman wai kun ga 'yan Hezbollah suke muna aiki sosai. Ya ce kaman wai 'yan Hezbollah sun tona asirin Donald Trump, yana yi kamar yana son a kawo zaman lafiya, yana yi kamar yana son a yi ceasefire, amma karya ne, ba gaskiya bane. Wai idan gaskiya lalle 'yan America da 'yan Isra'ila suna son ceasefire, shi dai su janye su fita cikin Lebanon sam, su fita cikin garurukan Lebanon sam, sannan kuma kada su kama 'yan Lebanon hari ta sama, ta kasa ko akan ruwa. Sannan kun san kaman report ya fito kan harin da 'yan Iran suka kai ma 'yan Isra'ila shekaran jiya ga. Wannan report ma ba sa 'yan Iran ya fito ba, gidajen jaridun 'yan Isra'ila suka zo suka report cewa kaman wai harin da 'yan Iran suka yi akan Isra'ila ya bata kuɗin kimanin $500 million, $500 million irin ababen da suka bata, abin da ya cost su kenan. Amma ni na kallon kaman karya ne, ya fi billions. Sannan spokesperson Hamas ya zo ya yi magana, wato ya yi magana da yahun Hamas, yake cewa kaman wo kun san cewa kaman sun kashe mutanen mu guda guda 1000, wato guda guda dubu dubu kenan tunda aka yi ceasefire nan. Wai wannan na nuna cewa kamar wayannan mutanen ga ceasefire nan ba an yi shi bane, har yanzu yaƙin na tafiya. Sa'annan tun cikin watan Mai 'yan France suka dibiya takunkumi kan ministan Isra'ila guda da ake kira shi Ben Gvir. Wannan dai shi an tun settle wannan tun cikin watan Mai ne. Amma wanda kuke gani kan screen kun ga shine finance minister 'yan Isra'ila, sunan shi Smotrich. Yanzu haka shi kuma an dibiya takunkumi akan shi da wasu shugabanni guda fudu dan da wasu settlers guda guda 21 aka dibiya takunkumi akan su, an ce kaman kasu zo cikin kasan France. Foreign minister France shi ya zo wannan sanarwa. Sannan kamar da yadda nake faɗi muku, mutanen ga sun yi hauka da suka zauna daga cabinet meeting sun nan guda guda, su 'yan Isra'ila nake maganan ga, da suka zauna daga cabinet meeting sun nan guda guda, kun san kamar sun yanke hukuncin cewa kamar dukkanin wani rocket ko da guda da zai sauko cikin Northern Israel, a kai hari daga cikin Beirut, a ja fasa wurare cikin Beirut. Kowane rocket guda da zai sauka, ko ba su bukatan political green light, su je su aikata kawai saboda sun yi hauka. Kuma wannan hoton ga doke ganin ga cikin Lebanon kenan fa, wannan ba Gaza ba.
Bane cikin garin Taya kenan. Sun kashe mutane guda guda 17, 17, sannan mutane guda guda 50 sun samu rauni. Sannan ku duba wani rashin adalci da wani rashin gaskiya da ake son a yi. Wannan da kuke ganin shinga sunan shi Karim Khan, shine wanda ya kai karan Netanyahu daga ICC, International Criminal Court. Ya kai karan shi har da Netanyahu ke gudu. Yanzu hakan ga wai shi an fidda shi a bakin aiki saboda ana tuhuman shi da sexual misconduct. Kuma shi Karim Khan ya ce kamar karya ne, wannan abu ba gaskiya bane, an dai dura a kan shi ne. To kun san kamar yanzu hakan ga su Netanyahu da 'yan Isra'ila maza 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 sun shiga sun ce kamar wai a fidda Netanyahu kan wannan red list in ICC nan, saboda wannan abin yana damun sosai. Shi wanda ma ya kawo karan nan gashi nan ba credible bane, shi wannan mai shi nan ma ba kimsasse bane. Kuma in dai ba iya an fidda wannan abin nan kan Netanyahu ba, shugaban kasan su, wannan ambassador Israel da ke UN kenan yake wannan magana na yake cewa kamar in dai ba iya an fidda wannan arrest warrant nan ba, an fidda shi kan red list nan ba, to shi dai institution nan dungun ma ba gaskiya suke yi ba, wannan institution nan ya rube. Nan World Cup ga da jin gari ba mu taba ganin World Cup banzan World Cup kamar irin wannan World Cup ba. Kun san cewa kamar mutanen yan Iran, wato supporters yan Iran, kun san ko ya hanka akwai wanda za su yi support Iran, akwai kuma Turawa da wanda za su yi support Iran, waɗanda suke support Palestine su sun je support Iran, sannan da Turawan da suka waye su sun je support Iran. Kun san kamar yanzu hakan ga in dai kai supporter Iran ne ba za a baka ticket ba. Yanzu hakan ga America wukar a sayar maka ticket ba, za a baka ticket ba. Wannan wani irin wawanci kenan. Sannan ina son baku update kan abin da ke faruwa daga cikin kasan Kenya kan batun facility nan da aka zo aka ce da a yi kan batun Ebola. Ba yanzu kuma dan zo in faɗi ba, ranar na karanto muku dukkanin wani abin da ke ciki, na samu kamar minti 3 ina karanto muku details da ke cikin wannan abin nan. Idan baka ji ba ka koma cikin videos mu ka je ka ji. Yanzu hakan ga har yanzu garin ya dagule fa, protesters nan sun ce ba su yadda, ko ni ina bayan su sun ce ba za su yadda ba, don shi har yanzu ana cikin zanga-zanga. Dan nuna muku video na a nan nan ka ƙarshen shi ne na zan ku ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ji nisa sauran waye su masu gari su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a barshi, sunan wannan shafi HNN Hausa News Network.
Hiyo ni live.